To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan kuna tunawa, kwana 2 da suka wuce, shekaran jiya, mun zo mun diba yanayin da wannan makabartar take ciki bayan mun samu rahoto daga masu kula da makabartar ta hannun Director Community da Acting Perm Sec. Muka zo da shi Acting Perm Sec da duk daraktocin wannan ministry da wasu daga cikin ma'aikata, muka diba yanayin da take ciki, kuma muka ga yanayi ne na damuwa. Ga hakukuwa sun yi yawa a makabarta wanda suna sababar da idan kabari ya rusga ba za a iya gane ya rusga ba, har kila wasu ƙwari su shiga su yi ɓarna a ciki. Haka mun samu wannan gotar da kuke gani wadda yake ba ta isa, don haka in an yi ruwan sama sukan yi ɓarna a wannan makabarta, da wasu matsaloli da muka samu game da wannan makabarta. Na sanar da mai girma gwamna bayan mun gama jiya, kuma ya ba da umarni nan take a zo a fara aiki a wannan makabarta. Kamar yadda kuke gani, insha Allah yau za a fara cire duk waɗannan hakukuwan. Mun samu waɗanda za su cire wannan hakukuwan kuma za su fara aiki yau. Shi ma aikin wannan gota insha Allah za a ci gaba da shi yau. An fara kawo kayan aiki kuma insha Allah za a ci gaba da shi. Za a tabbatar da cewa mutane sun samu wannan makabartar yadda suke son ganin ta cikin yanayi mai kyawu, domin makabarta gidan kowa ce, kuma nan mutane suke kawo 'yan uwansu in sun rasu. Masu shigowa makabartar nan shaidu ne wannan makabartar tana cikin wani yanayi. Amma insha Allah mai girma gwamna ya ba da umarni cewa za a gyara.
Muna ƙara godiya ga wannan gwamnati ta Ahmed Aliyu. Muna roƙon Allah ya taimaki Aliyu Magatakarda wanda ya addasa muna shi. Muna roƙon Allah shi ƙara taimakon Ahmed Aliyu. Shi kuma wannan Mallam Sani Mai Hula, ina godiya ga rai saboda hikima wadda ya yi. Mu in muka ce wurin kwamishinonin Dori, sai an tsaya ce mana ga abin da gashi hutu abin da aka yi mitin aka yi kwamishina, amma yanzu madadin mu mu zai inda yake shi ya taho har ya zamna zaman jiran mu jiya. In ya taho shekaran jiya mun haɗu, to jiya tahowa ya yi zamne nan cikin makabarta sai da mun ka taho, sannan Allah da iko ne ya kadarci ya tashi zuwa biɗa abin da ya biɗan bayani a kansa.
Don haka muna neman jama'a su yi wa mai girma gwamna addu'a da waɗannan ayyukan da ya ɗauko na alheri domin amfanin jama'a, to Allah ya bashi ikon cika su.